Al'ummar Najeriya kodayaushe na zargin juna da rashin yin daidai, amma kaɗan ne daga cikinmu kan tashi su yi abin da ya kamata. Yaudarar kai shi ne ka yi tunanin wani ne ya kamata ya yi daidai ba kai ba.
Idan muka rufe idanunmu muka yi ko oho da abubuwan da ke faruwa, wato matsalolinmu na yau da kullum, wane ne za mu riƙe? Wane ne zai zama silar matsalolin Najeriya? Yanzu wannan yana zo muku daga shafi na ɗaya a wannan littafi naku mai farin jini mai taken Daily Life Issues in Nigeria, wanda ni Amina na rubuta muku. Wannan littafin za ku same shi a dandalin selar.com ko kuma amazon.com. Ku shiga wannan kafar da ke ƙasa, ku danna saboda ku iya sayan wannan littafin. Ha, akwai wani labari mai daɗi. Muna nan zuwa a jihohinku 19, wato na arewacin Najeriya, inda za mu fara a yekuwar wayar da kai da sanin abubuwan da ya kamata mu yi saboda magance matsalolinmu na yau da kullum. Saboda haka, kafin jirginmu ya sauka a jihohinku, ku shiga don ku sai wannan littafin saboda ku iya zantawa tare da mu a lokacin da muka same ku. Ina tabbatar muku za ku ji daɗin zantawa da mu a kan wannan littafin. Wannan za mu yi shi ne saboda gobenmu ta zama mai kyau, 'ya'yanmu su ji daɗin wannan ƙasar kuma su zama manyan mutane a nan gaba. Sai mun haɗu da ku a wannan kafar.